Shugabannin jam'iyyar adawa ta ADC a Najeriya sun gudanar da wata zanga-zangar lumana a birnin tarayya Abuja. Ƙungiyoyin farar hula a jamhuriyar Nijar na ci gaba da gudanar da taruka domin samar da mafita akan matsalar tsaro. Shirye-shiryen jana'izar kakakin Majalisar Dokokin Jihar Kebbi, Honorable Usman Muhammad Ankwe, na ci gaba da kankama. Sashen Hausa na kafar yada labarai ta ATS kuke saurare a manhajar Facebook, YouTube, Instagram da TikTok daga nan tarayyar Najeriya. Kuna kuma sauraron shirin daga nan gidan rediyo na gari da ke birnin Kebbi a kan mita 88.7 a zangon FM, sai Bayawura FM da ke Yawuri a mita 96.3 da Caliphate Radio na gari FM da ke Sokoto birnin Shehu a mita 91.9. A jamhuriyar Nijar ana sauraron shirin a gidajen rediyon Rahama FM da ke jihohin Tawa da Arlit a mitoci 90.5 da mita 89.1. Jama'a, Assalamu alaikum, Hafsat Ilyasu Dambace ke muku barka da yammaci. Sai ku gyara zama domin jin labaran duniya tare da Mabaruka Sanusi Ladan.
Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump zai gana da takwaransa na China domin ƙarfafa harkokin kasuwanci. Wasu ƙungiyoyin farar hula 52 a Najeriya sun yi hasashen cewa ƙasar na dab da rugujewa. Shugaban Amurka Donald Trump na shirin ƙarfafa tattalin arziki tsakaninsa da ƙasar Sin a wata ganawa da zai yi da shugaban ƙasar Xi Jinping a watan Mayu mai zuwa. Wannan na ƙunshe ne cikin bayanan da wakilin kasuwancin Amurka Jamieson Greer ya bayyana, inda ya ce ƙasashen biyu na ƙoƙarin gujewa rikici tare da mai da hankali kan ɗorewar dangantaka ta kasuwanci da tattalin arziki. Greer ya jaddada cewa manufar Amurka ita ce tabbatar da kwanciyar hankali a hulɗar kasuwanci da Sin. Ana sa ran wannan ganawa za ta gudana ne a tsakiyar watan Mayu, bayan an ɗage ta daga baya sakamakon rikicin da ke faruwa a yankin Gabas ta Tsakiya. Masana na ganin cewa wannan taro na iya zama wata muhimmiyar dama ta rage takaddama tsakanin manyan ƙasashen biyu masu ƙarfin tattalin arziki a duniya. Duk da cewa har yanzu akwai manyan matsaloli kamar haraji da takunkumin kasuwanci. Wasu ƙungiyoyin farar hula 52 da ke Najeriya sun fitar da jerin zarge-zarge kan gazawar shugabannin Najeriya wajen gina ƙasar da rayuwar al'umma, inda suka ce an jefa ƙasar cikin mawuyacin hali. Ƙungiyoyin sun soki gwamnati kan abin da suka kira ƙaruwa a matsalar tsaro da taɓarɓarewar tattalin arziki da cin hanci da rashawa da ma taƙaita 'yancin faɗar albarkacin baki da yin katsalandan a ɓangaren shari'a da kuma raunana tsarin dimokuraɗiyyar jam'iyyu da dama. Wannan kiran ya zo ne yayin da hare-haren 'yan bindiga ke ci gaba da zafafa a jihohin Borno da Filato da Kaduna da Katsina da Zamfara da Sokoto, har ma da jihar Neja. Hare-haren da suka yi sanadin asarar rayuka da dama tare da sace mutane masu tarin yawa. Fiye da rabin al'ummar Najeriya, wadda ta haura miliyan 200, na fama da talauci da ƙarancin abinci da rashin matsuguni da ilimi. A cewar ƙungiyoyin, ana fama da hauhawar farashin mai, haka ma farashin abinci da na sufuri ya ƙaru matuƙa. Zarge-zargen ƙungiyoyin farar hula na zuwa ne yayin da zaɓen shekarar 2027 ke ƙara gabatowa a Najeriya. Labaran duniya na zuwa muku ne daga kafar yaɗa labarai ta ATS Hausa da sauran kafafen yaɗa labarai daga Najeriya da Nijar. Tsohon mataimakin shugaban ƙasar Najeriya Atiku Abubakar ya bayyana cewa raba buhuhuwan shinkafa da taliya ba zai taimaka wa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ba a zaɓen shekara ta 2027. Atiku ya ce duk da matakan tsare 'yan adawa da ake ɗauka ta amfani da ƙarfin gwamnati domin kawai a tsoratar da su da kuma daƙile muryarsu, hakan ba zai sa Tinubu ya sake cin zaɓen ba. A cikin wata sanarwa da mai taimaka masa na musamman kan harkokin yaɗa labarai, Phrank Shu'aibu, ya fitar a Abuja ranar Talata, Atiku ya ce dimokuraɗiyyar Najeriya tana samun koma baya saboda tsarin jam'iyya ɗaya da gwamnatin Tinubu ke ƙoƙarin ɗora Najeriya a kai. Sanarwar ta ce a daidai lokacin da gwamnoni sama da 30 suka shiga jam'iyyar APC mai mulki, Abin da ake tsammani shi ne a bari a yi sahihiyar siyasa da zaɓe na gaskiya. Atiku ya buƙaci 'yan Najeriya da su gane abin da ke faruwa, yana mai cewa bai kamata a tattara ƙarfin iko da ya wuce kima wuri ɗaya ba. Ƙarshen labaran duniyar kenan.
An gaida Mabaruka Sanusi Ladan da ta karanto mana labaran duniya, yanzu kuma sai rahotanni. Masu sharhi akan al'amuran yau da kullum na ci gaba da bayyana ra'ayinsu dangane da zanga-zangar da haɗakar jam'iyyar adawa ta ADC ta gudanar a ofishin hukumar zaɓe ta ƙasa INEC. Zanga-zangar, wadda aka gudanar da sanyin safiyar yau Laraba, ta haɗa manyan ƙusoshin jam'iyyar da suka haɗa da tsofaffin gwamnoni da 'yan majalisar tarayya. Zayyana Alhaji na ɗauke da ƙarin bayani a cikin rahoton da ya haɗa mana.
Jigajigan jam'iyyar haɗaka ta ADC kenan a lokacin da suke gudanar da zanga-zanga a ofishin hukumar zaɓe mai zaman kanta wato INEC domin nuna adawa da matakin da hukumar zaɓen ta ɗauka. Duka dai wannan na daga cikin matakan da jam'iyyar ke ɗauka na nuna rashin amincewa da cire sunan shugaban jam'iyyar Sanata David Mark da sakataren Tara of Aribisala daga kundinta. To ko me hakan yake nunawa? Dr. Ibrahim Baba Shatambaya mai sharhi ne akan al'amuran siyasa.
To, zanga-zanga yana cikin halastaccen mataki da ya kamata duk wani ɗan ƙasa ko kuma wata ƙungiya wadda take ganin cewa ba a yi mata adalci ba ta fito a ai domin ganin ta cewa ta jawo hankalin wata hukuma ta gwamnati ko kuma ita kanta gwamnati domin ganin cewa an yi abin da ya kamata na kare haƙƙi da ita wannan ƙungiya take da ko kuma mutanen da suka fito suka yi wannan zanga-zanga.
To dakta, idan jam'iyyar ADC ba ta yi nasarar shiga zaɓe ba, ina makomar jam'iyyar da ma sauran ɗimbin mutanen da ake ganin suna da kima da daraja da girma a cikin Najeriya, ina makomar waɗannan mutane a cikin jam'iyyar?
To, idan har jam'iyyar ADC ba su samu damar shiga zaɓe ba, za mu ce kai ga wayannan zaɓuɓɓukan da za a yi na shekara ta 2027. Domin har zuwa yanzu abin da ke ƙasa shine babu wata da za ta iya fito na fito da ita jam'iyya mai ci a zaɓuɓɓuka masu zuwa. Abin da zai zamanto shine wannan jam'iyya ta APC za ta zamanto cewa duka 'yan siyasar Najeriya sun tattaru sun shiga wannan jam'iyya. Kuma idan har haka ya kasance, to yana iya yiwuwa ita kanta jam'iyyar ta samu rugujewa, saboda babu yadda za a yi jam'iyya ɗaya tilo a babban ƙasa irin Najeriya wanda ake ganin cewa suna da yawan mutane miliyan 200 da wani abu, ya zamanto cewa jam'iyya ɗaya ce kawai za ta kasance mai masaukin duk masu ruwa da tsaki, musamman wanda ke da hannu a tafiyar siyasa ko kuma tafiyar demokradiyya a Najeriya.
Dr. Ibrahim Baba Shatambaya kenan mai sharhi akan al'amuran siyasa. A baya dai jam'iyyar ta ADC ta ƙudiri ci gaba da gudanar da shirye-shiryenta da suka danganci harkokin jam'iyya ba tare da sauraron hukumar zaɓe ba. Jam'iyyar ta kuma yi ƙudurin sake wata jam'iyya ko ƙauracewa shiga zaɓen baki ɗaya. To ko meye tasirin shirya wannan zanga-zanga? Barista Alƙali Sidi Bello mai sharhi ne akan al'amuran shari'a.
Wannan zanga-zanga ba ta tasiri, ba ta da tasiri. Abin da ɗaya za ta kawo hankali da yamuci da kuma kawo wasu abubuwa, tunda da waya a yi zanga-zanga baka isko wani ya cutu ba, ko da ko ta hanya a tare mai hanya ta kasa ta haya wani bai abinci ne. Zanga-zanga ba shi an mahita ba ga wannan matsala, ba shi an mahita ba. Abinda sun kai shekaran jiya na World Press Conference ya isa. Duniya ta sani, waɗanda za su a turowa su taho domin sa ido lokacin zaɓe suna da labari da ake ciki tun abin da sun ka faɗi. Ni abin da ni so su yi, su koma su yi kwancin su. Ko INEC dai ba ita a Sharif ba wadda ka zartar da hukuncin kotu ba, ko da kotu haka ta yi hukunci ba INEC ba ne ta zartar suwa, sai in amsa ta cikin ƙara sai a ce ta yi biyayya bisa ga oda. To na odar da kotu ta ce a cire Sanata David Mark da shi da Aregbesola a matsayin shugaban jam'iyyar ADC da sakatare, akwai odar na rubuce Federal High Court ta. To ai an yi appeal. To in an kai appeal ba a zartar da hukuncin da karamar kotu ta yi sai an saurari abin da kotu appeal ta yi, tunda ta dakatar da hukunci ta ce kowa shi koma ma matsayi ne kayan ta ƙara sauraren shari'a. Domin yanzu haka da an kai kenan hukuncin da kotun appeal za ta yi, muƙaddar ta su Sanata David Mark sun yi nasara. To kaga kuma an riga an yi hukunci wanda ya saba ma abin da kotu appeal kenan za ta yi. Wannan shi ajidali. Kuma ita Federal High Court ai ƙarƙashin kotu appeal take. Kotu ita da hurumin sauraren kuren Federal High Court.
Don haka wannan dambarwa da gangan hukumar INEC ta jawo ta kuma don a sami wanga rikici. Kuma ya kamata ta san cewa ita timetable gare ta, ta haida timetable, jadawalinta na harkokin da sun shafi harkar zaɓe. Shin idan lokacin da ya wuce su ADC ba su cika wannan sharaɗi da INEC ta hisuwa ba, kaga ai kuma wani abu ya biyo baya, sai a ce ai ba su yi congress ba. Wanda yake kaga wannan shi abin da bai kamata a ce INEC ta yi ba.
Tuni dai da shugaban jam'iyyar ta ADC, Sanata David Mark, ke zargin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da yunƙurin dakushe jam'iyyun adawa da kuma mai da Najeriya a kan tafiyar jam'iyya ɗaya. Zayyanu Alhaji, ATS Hausa, daga Sokoto a Najeriya.
Ƙungiyoyin farar hula da ɗalibai da matasa a Jamhuriyar Nijar na ci gaba da gudanar da tarukan ƙarawa juna sani a kan rawar da kowa zai iya takawa domin tunkarar ƙalubalen tsaro da ƙasar take fuskanta da kuma jaddada goyon bayansu ga mahukuntan Nijar. Yayin gudanar da waɗannan tarukan, ƙungiyoyin farar hular sun yi Allah wadai da matakin 'yan majalisar na Tarayyar Turai waɗanda suka buƙaci a saki hamɓararren shugaban ƙasar Muhammad Bazoum. Ga wakilinmu na jihar Tawa, Zubairu Muhammadu, ɗauke da ƙarin bayani a cikin rahotonsa.
Haɗakar ƙungiyoyin farar fulla da na matasa da na ɗaliban makarantun boko na ci gaba da gudanar da taruka ne a cikin ƙananan hukumomi na komin da gundumomi da manyan birane na ƙasa da zummar bayyana matsaya ko kuma kawo goyon bayansu ga hukumomin mulkin sojin ƙasar nan, da ma yin Allah wadai da duk wani matsi da hukumomin ƙasar ke fuskanta daga ƙasashen ƙetare. Kamar yadda a ranar Asabar ɗin da ta gabata a nan birnin Tawa, haɗakar ƙungiyoyin ɗaliban makarantun boko sun gudanar da taron gangami a nan dandalin fahimtar juna na Tribune Officiel don bayyana wa magabata irin gudunmuwar da za su iya bayarwa a fannin tsaro, tare da neman haɗin kai 'yan ƙasa da kuma zama a cikin shirin ko ta kwana. Kamar yadda Mustapha Abdulazizi, shugaban ɗalibai da ke gudanar da karatu akan ayyukan hannu, yake cewa a yayin gabatar da taron.
Musamman ƙungiya guda uku mun ka haɗa kanmu, mun ka ga cewa ya kamata a ce mu ma mun kana mu gudunmawa cikin ga tahiya ta refondation, surtout ke da yanzu ƙasar mu tana cikin abubuwa iri-iri irin na jaraba, na tashi hankali da sauransu. Yau matsayin mu na matasa shi sa mun ka ga mahukumta na jiha gabaki ɗaya, mun ce musu ya kamata mu ma kanmu mu yi wannan babban taro na mu kwatanta mu abokanmu da duniya gabaki ɗaya, musamman 'yan uwanmu da cikin garin Tawa, na cewa maganan nan da aka nan mobilisation general, na cewa mutane su zamana cikin kota kwana, wannan gaskiya ne, kuma mutane su kama jikinsu, na cewa yau ƙasar ga ba wai dole sai jama'an tsaro ne za su kama, za su yi mana tsaronta ba.
Abin tambaya dai a nan shine ko wannan tarurruka da ƙungiyoyi ke shiryawa na da wani tasiri ga ƙudurin na 'yan majalisar na tarayyar Turai? Tambaya kenan da niwa Alasan Bubakar, shugaban ƙungiyar Tournons La Page a nan reshen jihar Tawa.
Kada mutane su ga kamar abubuwa ne wanda ba su da tasiri, abubuwa ne wanda suke da tasiri sosai da sosai. Saboda duk wanda yake son ya tankare ka zai gane da cewa ba kai ɗaya kake ba, kana da magoya baya wanda suke fahimta abin da kake nihi. Furcin gamayyar Turai da suka yi akan harkokin cikin gida na ƙasar Nijar ya zo ne kamar wani tozarci ga ƙasar Nijar da ma 'yan ƙasar Nijar gaba ɗaya. To dole ne duka ƙungiyoyi da rukuna na al'umma inda suke su ba da bayani a zahiri, ba a bayili ba, cewa al'amuran wannan nasu ne, ba kuma na wani ba ne daban da su.
A nata ɓangare, ƙungiyar matasa ta Mouvement des Jeunes tattalin arzikin ƙasa a taron manema labaran da ta gabatar ta soki shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron da ma neman tsame hannuwansu ga sha'anin ƙasar jamhuriyar Nijar. Ƙarshen rahoton kenan, Zabairu Muhammadu daga birnin Tawa a jamhuriyar Nijar.
Rahotanni daga yankin Yawuri ta jihar Kebbin, Najeriya na cewa an soma yi wa ɗaruruwan 'yan gudun hijira rajistar tantancewa a wani sabon sansanin wucin gadi da aka kafa a garin Yawuri. 'Yan gudun hijirar da suka ƙunshi maza da mata da ƙananan yara. An dai soma yi musu rajistar ne biyo bayan wani harin da 'yan ta'adda suka kai a wasu ƙauyukan Shanga da ke jihar ta Kebbi. Wakilinmu daga Yawuri, Nura Isa Ɗanturo Zabo Ɗinga, ya haɗa mana rahoto.
Wasu ɗaruruwan 'yan gudun hijira ne dai maza da mata aka yi wa rajistar tantancewa domin ba su muhalli, abinci, magunguna domin kula da lafiyar su a ƙaramar hukumar mulkin Yawuri. Wannan tallafin dai yana zuwa ne a lokacin da ɗaruruwan 'yan gudun hijira ke ci gaba da tsallakowa daga garuruwan Kalkami, Daɓe, Kawara, Binuwa da suke cikin ƙaramar hukumar mulkin Shanga, wanda a kwanan nan ne suke fama da hare-haren 'yan bindiga, zubar da jini, salwantar dukiya Da kuma cin zarafi ga al'ummar garuruwan. Wani da bai yarda in naɗi muryarsa ba a cikin shirin ya shaida min cewar an kashe masa mata da kuma yara biyu tare da ƙone masa rumbun abinci gaba ɗaya. To shi ma dai Alhaji Shu'aibu Isa gidan Bindigawa da ke Yawuri, 'yan uwansa suna daga cikin wannan iftila'i da ya faru.
A halin da ake ciki yanzu, sama ga mutum dubbai suna saman tsibiri, babu gida, babu zauni, babu inda mace za ta kewaya. Sa'an nan an ƙone musu gidaje da abincinsu. Duk mace da ka gani iyakarta zaninta da riga a cikin jikinta, haka namiji. Ga kisa, an kashe mutane. Wayan ga ciyamomin guda biyu, ku shigo ku tafi ku ganna ma idanunku halin da talakawa suke ciki. Magidanci da mata huɗu a tsibiri, wata mace tana gabas, wani miji na yamma. Halin da ake ciki, abinci tun shekaran jiya babu wanda ya ga yadda abinci yake, sai da ruwan da suke tare da su ta kuwara. Yanzu yana faɗa maka, ina da noma Haliru a Kawara, an ƙona gidan shi guda biyu, matan shi bai san inda suke ba. Ina da Abubakar Wuru a Kawara, an ƙona gidan shi, bai san inda iyalin shi suke ciki ba. Ina da Rabu. Duk waɗannan mutane ina kama kira maka ba su da iyaka, Kawara kawai. Dawo Karkami ta yi dabe. Wanga duk abokan harkar mu ne ta wurin harkar shinkafa da albasa. Yau an waye gari mutanen nan ba su da matsuguni. In ka kira mutum ma bai san kalmar da zai faɗa maka ba. Ina wance ba mu tare, ina wani ba mu tare. Don Allah, don Allah, ɗan majalisa, ka tura mutanenka a kai gudunmuwa da gaggawa. Sanata, ka tura mutanenka a kai gudunmuwa da gaggawa. Ɗan majalisu, ka bar tunanin ba lokal gama ɗinka ba ne, ‘'yan uwanka ne suka samu wannan. Ku hito ku kai gudunmuwanku fi sabilillahi. A ba su abinci ma, ina laifin ka sayi biredi na ₦100,000 ka aika da fiye wata mutane su samu. A kai musu ɗauki zama ga su kan tsibiri. Mu ina kwance hankali yanzu a cikin garin Yawuri.
Bayan kammala sauraron waɗannan, na yi ƙoƙarin jin ta bakin shugaban ƙaramar hukumar mulkin ta Yawuri, Alhaji Abubakar Shu'aibu Manaja. Shin ko me yasa ya bayar da umarnin assasa sansanin 'yan gudun hijira a ƙaramar hukumar mulkin Yawuri?
Mun karɓi wa'yan 'yan gudun hijiran, mun ƙara kwanta musu da hankali saboda 'yan uwanmu ne kuma mutane ne 'yan uwanmu. To dalilin hakan ne yasa muka gane ma har da makwabtanmu mutanen Neja suna wannan wuri. Saboda idan aka duba wannan tsallaken na yankin Gebe da Kawara, to zaka iske akwai makwabtanmu na Neja tare da mu. So su ma sun zama affected kan wayannan 'yan bandits ne wayanda suka zo suka kai musu tashin hankali, suka ƙona musu gidaje, suka kashe wasu mutane.
Kawo yanzu da nake haɗa wannan rahoton, babu wani gudunmuwa ko tallafi daga ƙaramar hukumar mulkin da wannan al'amarin ya shafa. Nura Isa ɗan Toro Zabo Ɗinga daga Yawuri a jihar Kebbi, arewa maso yammacin Najeriya.
To waɗannan labarai da rahotanni na zuwa muku ne daga shafin Facebook na ATS Hausa da Rahama FM da ke birnin Tawa da Arlit na Jamhuriyar Nijar, sai Nagari FM da Bayawura FM da ke jihar Kebbin Najeriya da Caliphate Radio Nagari FM da ke Sokoto. Ku ci gaba da bibiyar mu ta manhajar Facebook da X da TikTok, Instagram da ma YouTube duk a ATS Hausa. Da alama matsalar tsaro da al'ummar ƙaramar hukumar Kafin Hausa ta jihar Jigawa ke fuskanta za ta zo ƙarshe, domin wasu bayanai daga yankin sun tabbatar da cewa sanata mai wakiltar Jigawa ta Arewa maso Gabas Ahmad Abdulhamid Malam Madori ya ƙaddamar da aikin gina wa jami'an 'yan sanda wuraren zama domin tabbatar da tsaro a yankin Bulangu. Wakilinmu daga jihar Jigawa Umar Baban Yaya Sabon Gida ya ziyarci wurin, ga rahoton da ya aiko mana.
Aiki da na kai sassan ƙaramar hukumar ta Kafin Hausa dai, al'ummar ƙaramar hukumar na cewa zuwan kujerar Sanata Malam Madori ya sa ayyukan alkhairi na wanzuwa a ciki da wajen ƙaramar hukumar. Adamu Iliyasu Sawaba wani mazaunin garin Kafin Hausa ne, ya ce ko iya zuwan makarantar 'yan sanda da Sanata Malam Madorin ke ƙoƙarin kafa harsashin gininta a garin na Kafin Hausa abu ne da tarihi ba zai manta da sanatan ba.
Yanzu makarantar nan da ya kawo ta aikin ɗan sanda, kaga ai babbar makaranta ce wanda gurin gashi an fara share shi, za a fara. Sannan kuma ofin 'yan sanda na Balango mun je mun gani an share filin, kuma ga aikin nan ana yi. Kaga abubuwa ne na ci gaba yake yi. Akwai abubuwa da dama da ya tallafa jama'a, wasu sana'o'i, wasu ya samar musu aiki, wasu ya samar musu aikin ɗan sanda.
Bayan isa ta garin Bulangu kuwa, idanuwa na sun nuna min yadda aikin kafa harsashin ginin siteshin ɗin 'yan sanda ke gudana.
Wani daga cikin ma'aikatan da ya wakilci ɗan kwangilar ya bayyana cewa aikin na tafiya yadda ya dace.
Sunana Suleiman, kuma ni wakili ne ga mai gidanmu. Ka duba ka zaka ga kowa dai yana kan yin aikin shi, sannan kuma masu aiki suna yi lafiya lau ka gani. To kuma mu ma dai ga aikin dai gwanin ban sha'awa dai, alhamdulillah, ba dai wani matsala. Dan duk abin da ya ƙare, kafin ya ƙare in mai gidanmu ya yi magana, nan da nan za a kawo shi.
Da suke bayyana nasu farin cikin kuwa, al'ummar garin na Bulangu na cewa wannan somin taɓi ne a aikin na sanata.
Sunana Muhammad Ahmed Tayin Bulangu, kamar wasu local government. In kokuwa ma ake, to mu mun gode masa, ya kokuwa ya ɗauko muna aiki, Allah saka masa alkhairi. Kuma muna fata duk wani abu na alkhairi da zai tabbata a ƙasar nan tamu, Allah ya ba da iko, Allah kawo shi. A ba wannan ne kawai ba, ya ba mu sola, ya ba da sola a ƙauyuka na wuta.
Sunana Tijjani Baban Aji, shugaba ne na ƙungiyar Bulangu District Consultative Forum. Eh to, alhamdulillahi, muna cikin farin ciki ƙwarai da gaske, kuma muna murna sosai akan wannan aiki da muka samu.
Waɗannan ayyuka da sanatan ke yi dai ɗan ba ne daga cikin ayyukan da suka karaɗe sassan yankin da yake wakilta na Jigawa Arewa maso gabas. Rahoton kenan, Umar Baban Yaya Sabon Gida daga Jigawa a Najeriya.
Tun bayan samun labarin rasuwar kakakin Majalisar Dokokin Jihar Kebbi, Honorable Usman Muhammad Ankwe, aka shiga cikin jimami a garin Zuru da ke zama mazaɓar ɗan majalisar. Kusan al'amura sun tsaya a garin na Zuru sakamakon wannan rasuwar ɗan majalisa. Daga Zuru, Al'amin Ushe ya haɗa mana rahoto akan rasuwar ta Ankwe.
Malam Ibrahim Pocho makusanci ne ga Honorable Usman Muhammad Ankwe, ya bayyana cewa wannan babban rashi ne wanda ba iya ahali ko mutanen Zuru ya shafa ba. Rashi ne wanda ya shafi jihar Kebbi baki ɗaya.
Alal hakika wannan babban rashi ne. Honorable Usman Muhammad Ankwai mutum ne wanda yake da mu'amala, kowa da kowa kuka ya kai akan wannan rashin. Babban gibi aka samu.
Su ma wasu mazauna garin Zuru sun bayyana alhininsu dangane da wannan rashin.
Sunana Injiniya Umar Bashar Ɗangaya. Ai sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato ba ni ba, har wanda ke da nesa da speaker, wannan al'amarin ya girgiza mutane, saboda mutane jiya gaba ɗaya da suka samu wannan labarin su ko bacci ba su.
Sunana Nuruddin Musa, wanda aka fi sani da Nura Speaker. Da muka ji rasuwan, wallahi ina tsaye sai da na zauna saboda na jijjiga sosai.
A daren ranar Litinin ne a kawun Majalisar Dokokin Jihar Kebbi, Alhaji Suleiman Shamaki, ya sanar da rasuwar a hukumance. Honorable Usman Muhammad Ankwi ya rasu ne a wata asibiti da ke birnin Cairo na ƙasar Masar. Ƙarshen rahoton kenan, Al'amin Ushe daga Yawuri a Najeriya.
An gudanar da addu'o'i na musamman domin samun zaman lafiya a Jamhuriyar Nijar. Addu'o'in da Sarkin Musulmi Abubakar Sanda Umaru ya jagoranta a birnin Damagaram. Daga Damagaram ga rahoton Bilkisu Kailu.
A ci gaba da ɗaukan matakai na magance matsalar tsaro da barazanar da ƙasar Jamhuriyar Nijar ke fuskanta, gwamnatin ƙasar ta Nijar ta fitar da wata takarda da ke kumshe da saƙo ya zuwa jagorori da wakilan al'umma na jihohi, gundumomi da ƙananan hukumomi kan cewa a bi masallatayya na Juma'a da hamsu salawat ta hanyar ɗaga Alƙur'ani mai tsarki ga duk waɗanda za a haɗa baki da su domin a cuci ƙasa. Hakan ya sa mai martaba Sarkin Musulmi na birnin Damagaram, Sultan Abubakar Sanda Umaru, kiran wani babban taro da ya haɗa manyan malamai da limamman na birnin Damagaram domin isar da wannan saƙo.
Mun samu umarni na ya zamanto mun yi duk dabarun da za mu yi mu kare ƙasarmu, mu kare jama'armu. Duk kokowar da ake na azamna lahiya ne. Hukuma da kanta ta diba ta gani dole sai an kawo zancen ƙur'ani a ciki. Dukkan masallatai na Juma'a, ko in ce hannun ratibi ma, ƙur'ani za a ɗaga, wanda za a gama baki da shi a cuci ƙasa, da wanda yake ya sani ya ɓoye a cuci ƙasa. Kowa da yake nan wakilin jama'a ne. In ya je a masallacin shi, abin da zai ɗaga a yi.
A lokacin da yake jawabi, babban limami na birnin Damagaram, Liman Malam Mustapha, bayan jin wannan sako yana mai cewa:
Shugabanninmu suka tattara mu akan mu ceci kawunanmu, mu zo da kanmu ne wannan mu ceci kawunanmu kuma.
Mu ceci ƙasarmu. Wannan abu muna godiya da haka nan. Duk wanda Allah ya sa ya zo, yanda Sultan ya faɗi haka ya kamata shi ma in ya je ya yi. Antum wakila'u ala qaumikum. Ku wannan wanda aka tara ku ne wakilai a bisa kan al'ummarku. Duk wanda ya ji haka ya kamata yi.
Wanzar da zaman lafiya da kwanciyar hankali da haɗin kan 'yan ƙasa shine burin da magabatan ƙasar ta jamhuriyar Nijar suka sa a gaba. Kamar yadda Malam Bahaushe kan ce, da ɗan gari akan ci gari. Wannan shine makasudin ɗaukar matakin sanya Alƙur'ani mai girma ga munafukan ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Ƙarshen rahoton kenan, Balkisa Kailu daga birnin Damagaram a jamhuriyar Nijar.
Da wannan ne za mu je ga labarun wasanni tare da Mabaruka Sanusi.
Ga labarun wasannin tare da ni Mabruka Sanusi Ladan. Za a ci gaba da karawar zagayen farko na gasar zakarun nahiyar Turai, inda yau Barcelona za ta karɓi bakuncin Atlético Madrid. Ko mai magoya baya ke cewa akan wannan karawar?
Wasa tsakanin Barcelona da Atlético Madrid wasa ne wanda zai kawatar, wasa ne kuma wanda zai nishadantar, wanda in ka duba cewar wasa an yi a bana kusan wasanni guda uku ko huɗu haka muka gabza da Atlético Madrid, wanda suka samu nasara akan mu sau ɗaya, muka samu nasara akan su kusan sau uku. Wannan wasa shi ma zai kawatar, wasa ne wanda zai nishadantar na UEFA Champions League, wanda ina mai tabbatar maka da cewar Barcelona za su ƙara samun nasara akan Atlético Madrid a gida Camp Nou, wanda ina mai tabbatar maka da cewar garin ƙoƙarin da Barcelona suke yi, kuma ganin cewar a gidan nan nasu gabaki ɗaya a bana tunda suka koma ba wanda ya samu nasara a kansu. Saboda haka ina mai tabbatar maka da cewar gidan dare Barcelona za su samu nasara da gagarumin rinjaye akan Atlético Madrid. Duk wani ɗan adawa sai dai ya yi haƙuri, lokacinmu ne, zamaninmu ne, mai guri ya zo, mai tabarma ta naɗe, lokacinmu ne da za mu ɗauki champion a wannan shekara tamu mai albarka. Ne kowa da kowa fatan alkhairi.
Ita ma PSG mai riƙe da kofin za ta karɓi bakuncin Liverpool ta ƙasar Ingila. Kafin wannan dai an kara tsakanin Real Madrid da Bayern Munich, wadda ta doki Madrid da ƙwallo 2-1. Haka ma Arsenal ta doke Sporting Lisbon da 1 mai ban haushi. A ɓangaren damben gargajiya ma za a kara a gidan damben da ke Ado Bayero Square a jihar Kano. Za a kara ne tsakanin Yahayan Tarasa da Alasan Garkuwan Bahagon 'yan sanda, Garkuwan Cindo da Ɗan Aliyu, Dogon Bahagon Zayyanu da Shagon Boka, Manu Shagon Garkuwan Cindo da Dogon Bahagon Nasarawa, sai Autan Mamman da Dogon Shagon Idi. A gasar sukuwar dawaki da ke gudana a jihar Kaduna kuwa, wadda za a lashe naira miliyan 50 da motoci shida. Kowane hali ake ciki, ga Usman Bagiyo, garkuwan sukuwar dawakin Afirka.
Inda wasa ta farko, Suleiman, wasa ce ta dawaki arewan Najeriya, inda suka te mita 1200. A dokin da ya samu nasara, doki na mai suna Najeriya na Honorable Babangida Mainan Kebbe, wanda ya hito daga jihar Sokoto. Inda sukuwa ta biyu, Suleiman, sukuwa ce ta dawaki arewan jamhuriyar Nijar Maiden, inda suka te mita 1200. A dokin da Allah wa nasara na ɗaya, doki ne mai suna Pass and Pass, doki ne na Martaba Palms, wanda ya hito daga jihar Neja. A Suleiman, sukuwa ta uku sukuwa ce ta dawakan Najeriya Maiden, waɗanda suka te wato Fofalon. A Suleiman, yana mai shaida ma waɗannan dawakan, dokin da Allah wa nasara na ɗaya, doki na mai suna Kevin Nobe Kansi na wato Adil Bashar Muhammad Sa'id, wanda ya hito daga jihar Kebbi. A har ila sukuwa ta huɗu, Suleiman, a kamar da nake shaida ma, sukuwa ce ta dawakin Talon Maiden, inda suka te mita 1200 wato Six Falon. Dokin da Allah wa nasara na ɗaya a doki ne mai suna Kwafta na Mamuda Sani Kardi, wanda ya hito daga jamhuriyar Nijar. A Suleiman, sukuwa ta biyar, kamar da ke hukumance ga tsarin wasa a nan Murtala Square, sukuwa ce ta dawakin Sudan Maiden, inda suka te mita 1200 wato Six Falon. Dokin da Allah wa nasara na ɗaya a doki ne mai suna Iram na Rima Stable, wanda ya hito daga jihar Kano. Sukuwa ta ƙarshe, sukuwa ta shidda a yau, wato sukuwa ce ta dawakan arewar jamhuriyar Nijar, wanda suka ce mita 1600 wato Ed Falon. Dokin da Allah wa nasarar na ɗaya doki ne mai suna Kara da Kyashi na Alhaji Badamasi Hamma Assa, wanda ya hito daga jamhuriyar Nijar, wanda wannan shine sakamakon wasannin mu na yau.
An gaishe ki Mabaruka Sanusi. Da labaran wasannin ne muka zo ƙarshen shirin. A madadin sashen Hausa na kafar yada labarai ta ATS da ake saurare ta manhajar Facebook, YouTube, Instagram da TikTok daga Najeriya muke godiya. Sai dai kada ku manta shirin na zuwa muku ne daga gidajen rediyo na Gari FM birnin Kebbi da Bayawura FM da ke Yawuri, sai Caliphate Rediyo na Gari FM da ke Sokoto birnin Shehu. Haka kuma an saurari shirin a gidajen rediyon Rahama FM da ke jihohin Tawa da Arlit da ke jamhuriyar Nijar. A madadinsu duka, Hafsat Ilyasu Dambo ke cewa ku zama lafiya.
ATS Hausa, kafar yaɗa labarai ta zamani.